A gaskiya muna cikin farin ciki da murna kan irin waɗanga abubuwan alkhairai da na ci gaba da mun ka samu ta hannun mai girma ɗan amanan Gusau, da kuma shi wanda ya muna silar samun wanga al'amari, shine Honorable Babangida Abdullahi Bazuka.
Waɗannan kayan arziki, Babangida, da mun ka ware gani kai a sanadi, domin muna kiɗin gaba, muna bugun gaba da waɗannan kaya da cewa ɗan amanar Gusau to ya ba da su, amma ta hannunka.
Kan nan shi Alhaji Babangida ba sai na ce komi ba game da irin gwagwarmaya da abubuwan da ya kai na wanga yankin. Mun sha gwagwarmaya da shi, irin abubuwan da aka yi ta yi, don ko sati ba a yi ba mun tafi makabarta kamar yadda ya bayani, mun auno kuma mun diba, wanda kuma ya alkawalin cewa insha Allah wannan dan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe mai Falin zai yi wannan abun, kuma muna kyautata mai zato sosai.
Duniya da lahira, ya Allah ka ruha mu da asiri. Allah, waɗanda ɗalibai da an ka ɗauka, Ubangiji Allah ka sa su, Allah ka sa musu albarka, Allah ka sa kuma abu ya haka, Allah kawo gudunmawa mai yawa mai albarka. Wannan jiha tamu, Allah ka sa mata albarka. Gwamna Lawan, Ubangiji Allah ka sa mai albarka. Allah ka duk abin da aka yi na alkhairi, Allah ka tabbatar da shi da annabi da Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a samawati wal ardi, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal azim, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal azim, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul ya rabbil alamin.
A gaskiya muna cikin farin ciki da murna kan irin waɗanga abubuwan alkhairai da na ci gaba da mun ka samu ta hannun mai girma ɗan amanan Gusau, tsohon ɗan takarar chairman na Gusau Local Government. Ubangiji Allah saka mai da alheri, Allah shi biya shi, Allah shi kai mizani. Mun samu kyautar kujeri, plastic chairs, littattafai na rubutu da fensir, sannan kuma an ba mu registers da diary da first aid box da alli, duk ɗai mu ɗai. Sannan da kuma yara an ɗinka musu uniform, maza da mata, kamar yadda muka iya gani nan wurin. To babu abun da za mu ci sai dai godiya ga Allah da wannan bawan Allah da kuma shi wanda ya muna silar samun wanga al'amari, shine Honorable Babangida Abdullahi Bazuka, ta hannun babban hadimin shi Usman Usman. Ubangiji Allah saka muku da alheri. Muna godiya daga mu har malamai har ɗalibai har mutanen gari. Mun gode ƙwarai da gaske.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma hakimin garin Cakal, Alhaji Ibrahim Musa, mai girma hakimin garin Jauri, Alhaji Kasimu Usman, wanda sarkin mota ya wakilta, mai girma sarkin malamanmu na wannan yanki, Malam Bello Jauri, masu girma uwayen yara, masu girma shugabannin siyasa ta na wannan yanki, mai girma women leader tamu ta yankin Bypass ta Gabas, mai girma shugaban siyasa ta na garin Jauri, Naziru Burazo, mai girma shugaban siyasa ta na garin Tsauni, Malam Lawali, mai girma shugaban siyasa ta na garin Gidan Bauchi, Alhaji Zubairu, mai girma shugaban siyasa ta na garin Cakal, magajin garin Cakal, da sauran uwayen yara da ke wannan wuri, ina maku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma ina maku sannu da zuwa a wannan wuri mai albarka. Da farko, sunana Honorable Babangida Abdullahi Bazuka, mazauni Bypass. Ya an ce Bypass yanki ne wanda ya shahi tun daga anguwar Gwaza har abun da ya shahi zuwa Damba. Kuma daga cikin ƙauyukan da aka gare mu, manyan garuruwa da aka gare mu wannan wuri, akwai garin Jauri, akwai garin Cakal, akwai garin Saminaka, akwai garin Gidan Bauchi, akwai garin Tsaune da dai sauransu.
Har zuwa Yakala, wadda Yakala ita ce garin da ya kai ya abun ga ya kai ƙarshe tsakanin Bungudu ta gabas da kuma abun da ya shafi Gusau. Amma duk wannan yanki muna cikin yankin Tudun Wada. Wannan yanki yanki ne mai matuƙar tasiri, kuma yanki ne mai ɗauke da al'umma mara adadi, wanda a wannan yanki akalla a kasara muna da garuruwa waɗanda na ta samu 300 zuwa sama. Kuma duk mutane ne masu biyayya, masu ɗa'a, kuma mutane ne waɗanda na san ciwon kansu, kuma mutane ne masu biyayya ga shugabanni. Kuma su ma shugabannin a kowane lokaci suna ƙoƙarin ganin ya za a yi su kyautata ma talakawansu. Tunda yanzu babban misali, yan an duba ga masu girma hakimanmu da ke wannan wuri, sun zo su shaidi wannan buki, gagarumin buki, ko kuma in ce tallafin da muka samu daga babban masoyin mai daraja gwamna, Honorable Anas Muhammad Dan Amanan Gusau, wanda a Honorable Anas Dan Amanan Gusau shine wanda ya shigo wannan makaranta ya gyaran borehole. Abin da ya sa ni bayar da misali ga aikin shi wanda annan cikin makaranta, don a san wannan aiki da ya yi a yanzu ba bakon abu bane gare shi. Kuma shine tsohon ɗan takarar chairman na Gusau Local Government, wanda Allah bai kaddarta ba, kuma ya mai sauyi na alheri, wanda sauyin da Allah Ubangiji ya mai ga yanan muna cin more shi. Mun ji daɗi, mun gode ƙwarai da irin wannan ƙoƙari da wannan bawan Allah ke yi a wurare da dama. Abin da ya jawo hankali na hannu kira shi ya zo ya taimake mu ga wannan yanki, saboda irin faɗi tashin da muka ga yana yi wurin taimaka ma al'umma daban-daban, musamman masoyan mai daraja gwamna. Yanzu lokaci ne ake na mulki, ba lokacin siyasa ba, lokaci ne na rabon alherai. Kuma wanda mu da kanmu da magoya bayanmu muna iya ka ƙoƙarinmu wurin ganin wannan yanki namu ya ci gaba. Kuma wanda muke kira, ko yaushe ƙofa buɗe take, duk mai irin wata gudunmawa ko shawara ko wani abu da zai bamu wannan yanki, haifafen wannan yanki, ya kira mu, za mu goya mai baya mu je mu samu bukatan mu dai wannan yanki ya ci gaba. To alhamdulillahi, daga cikin abubuwan da muka yi tun farkon dawowa ta wannan tafiya a yanzu, da ni da abokanin shawara ta na siyasa, don duk abin da muka yi muna yi tare da su. Ya mai girma hakimin garin Cakal, wannan aiki na alheri na mutum kwara 40, maza 20, mata 20, da ɗan amanan Gusau ya kawo, yan an ka haɗa su da ni aiki na wanda ni kashin kai na, akalla mutane 820 da wani abu sun amfana ta ƙarƙashi na, wanda zuhwana ne da buge-bugen da muka yi da haɗin kan waɗannan bayan Allah tim nawa, muka yi ƙoƙarin ganin mutane sun amfana. Bancin haka, yau kuma ga ƙarin mutum 40. In ka haɗa mutum 820 da wani abu, ga mutum 40 da wani abu sun zo, kaga babban lissahi ne. Muna jin daɗi, muna godiya ga irin yanayin yadda al'umma suka ba mu haɗin kai da goyon baya da taimaka muna ta hanyoyi daban-daban. Kuma muna godiya ga mai daraja gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawan, akan irin ɗimbin alherin da ya kawo, musamman ma wanda za mu gani a wannan makaranta. Da wannan makaranta da gudu za ka zo ka wuce da ita da mashin, amma yanzu bisa ga kulawa da jajircewa mai abun nan ɗin mai kula da makarantar, Malam Kabiru, kuma cikin iya Allah mai daraja gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba, ga yanan ya mayar da makaranta sai kaya da ke kake gano makaranta ce ta gwamnati, ba makarantar kuɗi ba. Kuma wannan na daga cikin shirye-shiryen mai daraja gwamna na sanya dokar ta ɓace a fannona daban-daban, wanda harkar ilimi tana daga ciki. Bancin haka, ga titi nan mai daraja gwamna zai darkaka tun daga gidan man mai kai Dogon Kaɗi. Shi ma wani roman demokradiyya ce wanda garin Jauri da sauran garuruwa sun shiga daga ciki. Abin da yasa nake bayar da misali da garin Jauri, saboda muna cikin garin ne, dole mu ta bayar da misalai. Akwai daɗi a ce masoyinka wanda kake mafatan alheri ko shugabanka, duk lokacin da zaka ba da misali, kana ba da misali na inda kake da wani abun alheri wanda ya aiwatar. Bancin haka, Honorable mai girma dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe a zauren majalisa, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wanda muke fatan ya gaji mai daraja gwamna idan mai daraja gwamna ya ƙare, shi ma yana iyakar ƙoƙari ne a wannan yanki namu. Ba da daɗewa ba, mai girma hakimin garin Cakal, kai shaida ne, mun shigo da ka, mun nemi izininka kuma mun nemi shawararka a matsayinka na mahaihi da ka zaƙulo aiki kwara guda da kai da 'yan tawagarka wanda al'ummar gari ke buƙata, Wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe a zauren majalisa, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, zai zo ya aiwatar. Wanda wannan aiki ina tunanin ba shi bane aiki na farko. Garin Cakal yanzu baka bambanta rana da dare in dare yayi, saboda duk ga haske nan ya sa sola, an sa garin Jaure da dai wurare. To kusan in ce wannan aiki shine wani aiki da zai ƙara turowa a wannan yankin domin taimakawa ga tahiyar mai daraja gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal. Bancin haka, akwai ɗimbin alherai wanda muke fata su ƙara shigowa, waɗanda ba mu ƙasa a gwiwa, ko dare ko rana, duk inda mun ka ga mai wani ƙoƙari na ya zo ya taimake mu a wannan yanki, za mu yi ba mu ƙasa a gwiwa, za mu je mu roƙo shi domin ya zo ya taimaka mana a wannan yanki. A yau na ji daɗi da mai girma ɗan amana Gusau ya halarci wannan taro namu, wanda Honorable Saifullahi Diti ya wakilta. Muna mai ƙara miƙa saƙon godiyanmu da fatan alheri gare shi. Kada Ubangiji Allah ya tsayin nan duk wasu ƙudura nashi na alheri, muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara cika mashi. Honorable Anas Muhammad ɗan amanan Gusau, tabbaci wannan yanki ana tare da shi 100% tun daga alheri ya fara shigo mana da shi. Ya mai girma ɗan amanar Gusau, wanda Honorable Saifullahi Diti ya wakilta, muna baka wannan saƙo ka ƙara miƙa ma ɗan amanar Gusau zuwa gare mu na godiya da fatan alkhairi a madadina da al'ummanmu da ke wannan yanki. Ya mai girma Honorable Saifullahi, in ka duba za ka tabbatar da ɗan amana mutum ne wanda wannan gari ake yayi. In ka duba za ka ga duk ga uwayenmu sun zo sun zauna zaman jiran shi, wanda kuma cikin iyawa Allah ka zo kai ma an tarbe ka hannu biyu, wanda za ka koma ka ƙara gaya mai lalle tabbas wannan gari na Jauri sun yi murna, sun yi farin ciki da irin ƙoƙarin da ya zo ya yi muna. Kuma koyaushe hanyar mu buɗe take, ba zai gaji da mu ba. Wai muna fatan ba zai gaji da mu ba. Ko gobe mun ga wani abu wanda ya dace a ce mun kira shi ya zo ya taimake mu akan shi, za mu ƙara zuwa, ba mu ƙasa a gwiwa, za mu ƙara zuwa mu je mu roko. Yanzu ma ba da daɗewa ba akwai masallacin da muka miƙa mai ƙoƙon baran mu ta hannun Honorable Usman Usman, dan duk wannan taron da an kai, Allah ne sila, shi ne sila, kuma shi ne 100% ya yi tsaya tsayin daka sai da ga wannan al'amari ya tabbata. To ta hannu ne hayyar wajiya mun ƙara miƙa ƙoƙon baran mu zuwa ga ɗan amana Gusau ya zo. Akwai wani masallaci da gare mu can garin Gidan Bauchi, wanda mutanen gari sun yi ƙoƙari sun haɗa taro kwabo sisi, sun yi ƙoƙari. Abin da ya rage gare shi ba wani abu bane, muna roƙon ya zo ya taimake mu ya yadda kare muna shi. Abin da yasa ba za mu je wurin Honorable dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe ba, shi ma akwai alƙawalin makaranta da zai gina a wannan gari. A wannan gari ma da muke ciki na Jauri, mun zauna da ƙarƙashin uwayen ƙasa da hakimai da duk wasu abubuwa, an kai ƙarshe, shi ma an hannunta mai aikin da zai muna na kewayen makabarta. A garin Tsauna ma haka, an zauna da uwayen ƙasar wurin da hakiman wurin, an kai ƙarshe, ita ma makaranta da gina muna. Kusan in ce dukkan wannan yanki babu inda aikin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace bai kai ba, ɗan majalisar tarayya, kuma babu inda aikin shi bai sama hanyar zuwa, saboda kowa ya san shi, ya san mutum ne mai faɗa da cikawa, mutum ne wanda in ya ce zai yi, zai yi. Kusan in ce bai ma cika gayi ba, sai dai a ga abu ƙasa. To muna roƙon wannan yanki namu na Bypass, Ubangiji Allah ya ƙara kawo muna ci gaba, Allah ya ƙara kawo muna tsaro da yalwar arziki. Ina ma manyan bakin da suka zo sannu da zuwa, sannan kuma ina masu fatan alkhairi da godiya. Dukkan bukatocinsu na alkhairi Allah ya biya masu da su da mu baki ɗai. Sannan ba zan ruhi ba sai na ƙara jinjina ma mai girma headmaster na wannan makaranta, Malam Kabiru, akan ƙoƙarin da yake, dan akai akai muna nan muna ƙoƙari muna zagaya, kuma duk inda ya ga wata matsala yana yin ƙoƙari sanar da mu a siyasance, mu kuma mu je mu miƙa ƙoƙon baran mu inda ya dace. Dan ban mancewa, wannan makaranta ita ce sanadiyar makarantar da ta jawo ayyukan alherai. Ya mai girma uban ƙasar Cakal, yanzu mai girma chairman na UBE na Zamfara, Honorable Professor Nasir Anka, ya aminta da za a zo wannan yanki namu a duba a ga dukkan abin da makarantu ke buƙata ƙarƙashin gwamnatin mai daraja gwamnan, His Excellency Dr. Dauda Lawal, za a zo a yi muna, kuma za a sa ci daga cikin budget. Shi ma akwai wani aiki wanda ya hana ya zo, da yanzu muna nan tare da shi, saboda shi ma mutum ne wanda dukkan abin da ya taso, inda ya harka ce ta ilimi da harka ta mai daraja gwamna, to za ku gan shi gaba gaba, saboda duk wanda ya duba zai ga ita wannan gwamnati ta mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal Gwamnati ce wadda aka kafa kacokan saboda al'umma, dan al'umma za su ji daɗi. Dan duk inda ka ga mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawan ya aiwatar da aiki, za ka ga mahi yawa masu more ma aikin nan 99 ne saman 100. To kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara riko da hannaye ne, Allah ya kauda shedan a tsakani. Ubangiji Allah ya maimaita mana kujera tai. Ubangiji Allah ya maimaita mana kujerar dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe a zauren majalisa, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Mun gode, mun gode, mun gode. Kuma ko gobe ƙofa buɗe take ga mai shirin taimakawa. Idan ka duba za ka ga wannan makaranta mai albarka, makaranta ce mai tarin yawan ɗalibai, sai dai kuma kaso 3 cikin 4 na ɗaliban da a wannan makaranta ba su da uniform. Ko yanzu a namu ƙididdiga akwai mutum kusan 150 waɗanda ba su da uniform, yaran talakawa ne, kuma suna ƙoƙarin zuwa wannan makaranta. Abun burgewa, in ka zo ran Asabar za ka ga sun ƙara dawowa lesson saboda jajircewa shi shugaban wannan makarantar. Dan duk da ake so wuri ya ci gaba, in ba jajircewa shugabanci, za ka ga abubuwan suna taɓarɓarewa. To a madadina da al'ummar wannan yanki da uwayen yara, muna ƙara miƙa godiyanmu ga mai girma headmaster, wanda ya aminta ya yadda a zanki kawo yara ko ba uniform, shi zai ɗauke masu kuɗin registration su ci gaba da zuwa makaranta. Wannan babban abun alfahari ne gare mu, kuma babban abun alfahari ne ga gwamnatin Dr. Dauda Lawan, kuma babban abun alfahari ne ga mai girma dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe a zauren majalisa, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, kuma babban abun alfahari ne gare mu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara riko da hannayenka. Wannan makaranta, Ubangiji Allah ya ƙara inganta mana ita. Ubangiji Allah kai yabon mu da dubaran mu. Ya Ubangiji, ka ba mu alkhairin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Domin in ƙara murna da farin ciki bisa ga shi Alhaji Babangida Abdullahi, wanda yake shi ya yi asasin duk waɗannan kayayyaki zuwa ga Muhammad Abdullahi Anas ɗan amanar Gusau, shi ya yi wannan asasi. Abinda nika so nan, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa la in shakartu la azidannakum wala in kafartu inna azabi la shadidul iqabi. Da wannan muna godiya Babangida, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda duk ya gode ma Allah to ya gode ma mutane, wanda duk bai gode ma mutane to bai gode ma Allah. Ko ya ce yana gode ma Allah, kuskuren magana ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala na cewa kulli shay'in ja'alnahu sababa, ya ce ko wani irin abu zai samu wakka alhairi ko aka san haka, to sai da sanadi. Waɗannan kayan arziki, Babangida, da mun ka fara gani kai a sanadi, domin muna kiɗin gaba, muna bugun gaba da waɗannan kaya da cewa ɗan amanar Gusau to ya ba da su, amma ta hannunka. Domin ai al'umma ga halin yanzu, su 'yan siyasa wanda bai san su ba ka ɓacin 'yan siyasa ko kuma ya masu maganganu waɗanda ba su dace ba. To mutum ya kamata ya tsaya ya tunani, shin wani da aka cewa shi yana alheri ko bai yi? To gada kai tunanin cewa kai sai an baka kasa aljihunka. A'a, shin al'umma sun amfana ko ba su amfana ba? To da sun amfana, kai ma amfanin za ka yi. Da wasu sun samu, kai ma ka samu. In tashin hankali ya samu wasu, kai kana ganin bai same ka ba, ya same ka, domin kana baƙin cikin da abin da ya samu 'yan uwanka. To kai ma sai Allah ya duba naka. Dan shi Allah subhanahu wata'ala ce idan ya yi maka baiwa, ko wace irin baiwa ce ya mata alheri, to gada ka kama ka rungume ka bayyana kuma ka ba. Shine inda Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tasibanna allazina yabhaluna bima atihum min fadlihi. Da Allah ya maku hiko na baiwar shi, to ba ku ɗai yabba ba, ya ba ku ne ku kuka riƙawa ku gani. Ibtila'i ne na Allah ya gani shin kuna yin baiwan ne da Allah ya maku ku yi ta gabayi nashi ko ku a'a riƙewa za ku yi. Kamar inda Allah subhanahu wata'ala yana cewa aqarullaha qardan hasana. To ai shi Allah shi kumdin ne, don shi adda duniya, shi adda lahirat.
To amma an ka ce a bashi rance don ya lullunka, to cewar da an ka yi, to in ka yi ba kai don kowa ba, don kanka ka yi. In ka ƙi, ba ka ƙi don kowa ba, kuma don kanka ka ƙi. Yanzu wannan magana ilimi ga ta nan, an nuna ma yaranmu, ɗiyanmu da jikoki su tashi tsaye su yi karatu, kuma uwaye su gani. Don shi ilimi, duk fasaharka, duk hikimarka, duk dubararka, in baka da ilimi to za ka yi magana. In an yi magana ka, amma dai in an ka biyo ta filla-filla, za a gane the only you speak is not a reason. Don shi ilimi, malam yana ce mana wal ilmu afdalu madalubi ɗalibuhu yanalu dunya dina gara ma hadami. Ya ce duk abin da kuka ba da duniya da lahira, ku nemi ilimi. Idan ba ku da ilimi, ko an ce ku zo ai da kuwa tarka ba ta yiwa. To da wannan masta irin yaba maka da an kai na ƙoƙari, ni ma ina ƙara jaddada ma ƙoƙarinka bisa kasancewa yare ne ka reno tun daga gidanka. Ka san yadda kaka zama da gidan, ka san yadda ka zama da makwabtanka. To Allah shi ƙara maka ɗaukaka, shi ƙara maka zaƙa, shi ƙara ma fasaha. Malamai waɗanda abiya da kai, maza da mata, duk da yake su dama renon yara da tarbiyyar su aikin su ne, illa ƙari ne su yi revision abin da sun ka saba ne. To muna roƙon Allah shi ƙara maku hankuri, kuma Allah shi ƙara maku fasaha. Akwai headmaster Malam Muhammadu Aminu Jauri, wanda yake principal ɗin wata rana da izinin Allah. Ba mu son ka kai matsayin supervisor sai ka kai matsayin principal. Mun zo mun isko ka ofis, mun ce ga buƙatar mu, ba don kowa za ka yanta ba, don Allah. To Allah shi ƙara fatahi. Shi wakilin ɗan amana Gusau, muna godiya, muna godiya. Ɗan amana Gusau da aka ciya, to ba Gusau dai ba, har da hawan ga yanki namu duk ɗan amana mu ne, ba wa Gusau dai ba. Don daga kayan alheri ga sunan kashi-kashi, ko ba mu san iya inda zai taya da su ba. Ƙuduri na yi sai wa jaran Allah ka san su. Allah duka gada ka ba ko guda, Allah ya gangame ka biya mashi zuwa alfarma annabi. Sannan ina kira gare ka ban gida, Allah subhanahu wa ta'ala ya magana, ya ce wa kullu zini imatin mahsudin gada ka wai subhanahu wa ta'ala. Allah shi ƙara ma wannan taya albarka, kuma duk ƙudurorinmu na alheri Allah ya cika mana su. Yan jarida kashi-kashi, nau'i-nau'i, Allah shi ƙara maku hazaƙa, Allah shi ƙara maku albarka, kuma Allah shi ƙara babban ofis don alfarma annabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril muslimin sayyirin wa
Sunana Hadiza, da yake an gabatar da sunana, woman leader ta Bypass ta Gabas a ƙarƙashin tafiyar jagora na Honorable Babangida Bazuksa. Na zo ne domin in ƙaddamar da yara waɗanda aka sa makaranta, ga su nan waɗanda aka yi ma uniform, waɗanda uwayensu ba su da halin yi masu uniform. Ga yaran zube suna yawo cikin unguwa, amma kuma uwayensu ba su da halin ɗinka masu kaya su sa su makaranta. A ƙarƙashin tafiyar jagora na Honorable Babangida, ya shiga ya fita cikin mutanen shi, ya samo mana wannan ci gaba da aka sa yaran nan makaranta da sauran abubuwa na alkhairi da aka samu. Honorable Babangida jajirtacce ne in dai ɓangaren siyasa ne. Honorable Babangida bai bambanta yaro a ce uban shi PDP ya kai ko APC ya kai. Honorable Babangida, duk abin da kun ga yayi haka a wannan lokaci kaɗan kenan. A baya inda muka hito, duk wanda an yanke ga gwargwado ya san abubuwan da Honorable Babangida ka yi na alkhairi. Wannan so mun taɓi ne kaɗan kenan daga abin da Babangida ka yi. Kuma muna godiya gare shi, dan shi za mu gode ma, sannan shi ko shi zai yi godiya ga shugabannin daga taimaka mai yana ci gaba da jagorancin wannan al'amari. Saboda Babangida ya riga ya saba yayi da kuɗin shi, yayi da ajihun shi, tallafi iri-iri yankin nan, in wani bai samu ba wani ya samu. Mu dai mata gwargwado mun tahi asibitin Jauri, mun te Tsauni, mun je Cakal, mun yi Dambazau, babu inda za mu shiga mata ba su san Honorable Babangida ba. To wallahi muna godiya gare shi 100%, mata na godiya gare shi.
Kuma Allah ya saka mai da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da ya dan shi ya wannan ƙoƙari, tunda ba yau ake ba, amma dai ba a taba jin wanda ya wanga irin ƙoƙari da Honorable Babangida ya ba. Sannan kuma akwai yara yanzu haka waɗanda ka buƙata, suna ganin mu mun ɗauko yaran, sun ka biyo ni har sai da abin ya ban tausayi, suna dan Allah mu ma a kai mu makaranta. Ga su can haka baya, wasu kuma sun koma gida, suna dan Allah su ma a kai su makaranta a yi masu kaya. Suna son zuwa makaranta, amma saboda matsaloli na zamanin nan, saboda in koda an samu kuɗin ba ta uniform ake yi ba, shi yasa ga yaran nan. Don haka muna son abu sauran waɗanda wannan da ya taimaka aka kawo waɗannan kaya iri ne, da masoyan Dauda da masoyan Mai Palace, muna roƙon su da su ci gaba da taimaka ma Babangida, yana kawowa 100% ba gudu ba ja da baya, muna tare da su insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.
Uwayen ƙasar wannan yanki, masu anguwanni, shugaban wannan makaranta mai albarka, malaman wannan makaranta, 'yan siyasa, uwayenmu maza da mata, ƙannenmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda masu jawabi suka gabatar, kamar mai girma hakimi da principal shugaban wannan makaranta da Alhaji Babangida da ita women leader, duk bayani ne wanda suka yi na ci gaban al'umma. Idan akwai ilimi to akwai al'umma, idan babu ilimi to babu al'umma. To wannan abu da aka yi ba ƙaramin abu ba ne, domin saboda idan ba dan ma mahimmancin ilimi ba, wani ba zai aje zuwa ne gona ba ko lalura ta wani wuri ya zo ya ce zai zauna kusan tsawon awa guda domin a yi abu, saboda yana kallon menene zai yi nashi na rayuwa na gaba. Amma saboda mahimmancin ilimi shi yasa aka tsaya aka yi. Sannan Allah subhanahu wataala yana cewa khairun nasi man yanfa'un nas, mafi alkhairin ku shine wanda idan ya samu ya samun ma al'umma. Ubangiji Allah, duk wanda ya sa hannun shi a cikin wannan abun, Allah ya saka mishi da alkhairi. Abun da ke so in ƙara faɗakarwa a nan shine wannan gwamnati da kuke gani gwamnati ce mai adalci daidai gwargwado. Gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare ya ba da mahimmanci sosai kan abubuwan da suka shahashi suka taɓa rayuwar al'umma. In ka taɓa gehen ilimi, gefen lafiya, gehen tsaro, gehen noma, fannunnuka da dama da yawa yana ƙoƙarin ya taɓa. Wannan lokaci makarantun ne da yawa, banda gwamnati har wasu masu ba da gudunmuwa an samu domin su zo su giggina ma mutane boreholes. Wasu 'yan siyasa muka mai da kuka yi magana, shi ɗan amana, dan ba ɗan amana ba ne kaɗai ranka yaɗe na Gusau, ɗan amana ne na ƙasar Hausa. Insha Allah ba daɗewa ba za a yi wannan bikin na ɗan amana na ƙasar Hausa. So insha Allahu rabbi, wa'innan taimako da aka ga yayi abu ne wanda ya saba, kuma abu ne wanda mai gidan shi gwamna shi yake so a yi. Gwamna yana son ya ga kana taimako a fannin wa'innan fannona na ilimi da na kiwon lafiya da duk wani abu da ya shafi wanda zai taɓa rayuwar al'umma, yana so to ya ga kayi shi. Ranka yaɗe, da a ɗauki 50,000 ko 100,000 a zo ana yaye a watsa ta ƙara a yi wannan. Yanzu yaron duk da ya ji ciwo, ba ana fata ba, akwai ɗan abun da za a ɗan fara yi mishi kafin a je da shi asibiti. Ƙila kuma wannan abun da za a mishi na daidai wannan ciwon ne. Wannan allin za a ɗan rage an san PTA kafin kwana 2. Wa'annan littafan su ma za su ɗan rage da 'yan rijistocin, saboda abun yana da yawa, al'umma tana da yawa. So ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Shi kuma da ya wannan abun, Allah ya sa mishi a mizani. Uwayenmu da suka zo wannan wuri, Allah ya san bukatocinku, Allah ya biya muku. Shugaban wannan makaranta, ba mai iya biyan ka sai Allah. Kula da yara ba ƙaramin abu ba ne. Uwaye sun haihi ɗiya amma ba su iya cewa su za su ba su ilimi, dole sai dai su kawo su makarantun ne domin a ba su ilimi. Tarbiyyar su da ilimin su yana kusan kashi 60 cikin 100, kana da kusan kashi 60 na taimakon wa'annan yaran. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Mu kuma Ubangiji Allah ya sa gaba ɗaya mu haɗu cikin wannan aiki mu samu lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullahi wa barakatuh. Muna mika godiyarmu ta musamman ga wakilin hakimin Jauri, Alhaji Kasim Usman Rafin Jauri, wanda ya aiko sarkin mota wakilce shi, kannan kuma da yayanmu kuma babanmu yanzu tunda uwayenmu sun tahi, hakimin Cikal Magaji, babban yayanmu kuma malaminmu, shi muna mai godiya da zuwa shi da yayi nan. Kannan kuma godiya ta musamman ga shi musamman Alhaji Anas. Alhaji Anas, gaskiya mun daɗe da Alhaji Anas tun lokacin yana yaro har zuwa yanzu, illa dai yanzu kawai kila ma in mun ka haɗu zai mance irin waɗancan abubuwan da an kai.
Amma dai mu ba mu mancewa, don haka muka ce Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alkhairi. Kan nan shi Alhaji Babangida ba sai na ce komi ba game da irin gwagwarmaya da abubuwan da ya kai na wanga yankin. Mun sha gwagwarmaya da shi irin abubuwan da aka yi ta yi, don ko sati ba ai ba mun tafi makabarta kamar yadda ya bayani, mun auno kuma mun diba, wanda kuma ya alƙawalin cewa insha Allah wannan dan majalisar mai wakiltar Gusau da Tsafe Mai Falis zai yi wannan abun, kuma muna kyautata mai zato sosai. Abun da ya sani ce haka nan shine saboda tun kahin yau Mai Falis akwai wani yaro wanda aka cewa, ko kuma in ce ɗan ɗanmu, wanda sanadiyya ta ce ya samu gida, ya ba shi gida ya gina. Yanzu haka yaron yana nan cikin gidan. Don haka ko an ce Mai Falis zai wani abu ba ne yadda kan nan, ko ba ai sati ba akwai wasu ɗayan mu nan cikale ya ba su sabbin babura da sauran da irin waɗannan suna nan waɗanda ba su lissa. Kamar yadda baban mu ya bagara cewa dole a yi adalci ga 'yan siyasa. Idan kai baka samu ba, wani ka ya samu na wani karkara, za ka iya yin murna akan wannan abun da ya yi, ba kawai a ji cit ba, nan ba shi, nan ba shi, kuma ba wani abun ga. In dai adalci za duk lokacin da an ka buga shi kenan. Kamar yadda ranar duka magana ga mai shi Dauda, kuma kan nan ga hukuma mamakin Dauda gado ne yi ga babanai, wanda duk wani abun da za ku ga Dauda bai iya cimma baban shi ga abubuwan da yi na taimakon mutane da sauransu. Na ce da ta cikin gari ta wata anguwa hannu so ɓacewa ce, amma dai mutumin ga ya kwaran tun da zo hannu kasa gane. Mun ce ta Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya saka ma kowa da mahicin alkhairi. Kan nan ko muna ba da sako ga shi wakilin Alhaji Anas na cewa ya tabbatar mai masoya ne na da wanda yake tare da su na da wanda yanzu ko da ya gan su bai gane su. Waɗanga abubuwan da ya yi muna ƙara mai murna. Kan nan ko mun san ba ƙaramin aikin shi bane, illa dai ya san cewa wanga so mun taɓe ne. Akwai abubuwa waɗanda sun hau kansu, wajibin su ne, tunda su ne 'yan siyasa, su ne a tare da 'yan siyasa, su ne waɗanda suka cewa a yi ko dole a yi masu. Yana da wata dama wadda ya kamata ya buɗa, ya yi ƙoƙari ya gane cewa ya yi amfani da wannan damar. Dama ɗan lokaci ne, idan ta yi a yi amfani da ita, in ta zo idan wani lokaci ne ta ta za ta. Don haka a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan damar. Allah kuma ya taimake shi. Kan nan kuma abubuwan da yake da guri, muna fata Allah maɗaukin sarki ya cika mashi waɗannan al'amuran. Kan nan kamar da kuka gani, duk abin da ya kasance na ci gaba wanda za a kawo wa wanga yankin, ba magana harkar siyasa ciki. Don idan kuka diba dama abubuwan da suka kawo mana matsaloli na ɓangaren matsaron shi kanshi, wanda shine jigon mana jihar Zamfara, in bancin harkar siyasa, wallahi awa 12 an gama da duk wani shaidani mai riƙa bindiga nan jihar. Amma saboda ni saboda harkar siyasa ta zo ta yamuce, waɗanda fata suka yi idan siyasa su ce a ji an ce an kashe mutane kaza, don mi? Don siyasa su ta samu abun ga. In kuma waɗanda an ka danne su sun ka faɗi, waɗanda in sun taso su kuma wannan shi an fatar su da waɗanga yan wanga fatin da wanga ba ne ma yan uwansu fata alkhairi. Shi kuma tsaro bai son haka, na ɓangaren ilimi bai son haka, na ɓangaren lahiya bai son haka, nan gaba ɗaya sai an aje siyasa. Saboda haka muna fatan cewa ku da tare da 'yan siyasa ku faɗa musu cewa duk abin da na sha harkar tsaro, harkar ilimi da harkar lahiya, ba magana sa siyasa cikin ta, ba harkar siyasa cikin waɗannan al'amura. Harka ce ta aiki, dole a yi aiki, a aje siyasa ɓangare. In lokacin ta ya kowa ya sanya abubuwa ne a ci gaba da yi. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, Allah kuma ya sa waɗanga abubuwa kamar yadda shi fadar Baban Gida ya bayani gara Allah ya tsayan nan, Allah ya sa a ta muna irin haka. Kannan kuma Allah ya nuna mana sauran ƙauyukan mu wanda suna nan birjit, an gayyace mu ta wurin ƙaddamar da irin waɗanga abubuwan. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.